In dai har ana iya jagorantar zanga-zanga don an kai lita naira 65, to ina ganin in an kai lita 145 ko kashe-kashe ya kamata mu yi. 300, 345. A cikin ayar da ke bayani game da alƙiyama, ya ce, "Fa hal yanzuruna illa sa'ata an tatiyahum bagatatan, faqad jaa asharatuha." To sai mun ka fara kawo alamomin alƙiyama ko? Yace muku Alƙur'ani da kuma hadisai ingantattu masu yawa sun zo suna bayyana mana alamomi na alƙiyama, wasu daga cikin alamominta. To sai ni ce ga wasu da na fitar daga cikin Alƙur'ani da kuma hadisai ingantattu. Tun karatunmu na wancan sati na sama mun ka faro ko? Shekaran jiya kuma mun ka tsaya ga alama ta nawa mun ka tsaya shekaran jiya? 23. Wasu sun ce da biyu, wasu sun ce da uku. Ta 22 ko? Yawan kasuwanni. Mun yi magana game da yawan kasuwanni? To ta 20, ta 20, ta 22 kenan. To za mu ci gaba insha Allah ta'ala da kawo alamomi na alƙiyama. Menene hikimar sanin alamomin alƙiyama? Domin mu zan cikin shiri, kuma mu zan cikin razani, mu san da cewa anytime alƙiyama tana iya zuwa. Allah ka sa mu cika da imani. To alama ta 22 nice muku kusantowar lokaci ko? Nan mun ka tsaya. To yau za mu tashi alama ta 23 daga cikin alamomin alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yawan kasuwanni da kuma kusantarsu. Kasuwanni za su yawaita, sannan kuma kusa da kusa. A yi kasuwa nan, can a yi kasuwa, can a yi kasuwa, ga su nan dai kusa da kusa. Yawan kasuwanni. To sanda duk kaga kasuwanni sun yawaita kuma sun kusanci juna, to wannan alama ce daga cikin alamomin alkiyama. Kamar yadda muke yanzu ko? Yanzu unguwan nan tamu ɗai kasuwa nawa gare mu? Ga sunan da yawa. To yawan kasuwanni alama ce ta alkiyama. Sai alama ta 24, girgiza ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba har sai girgiza ƙasa ta yawaita. Kaji an yi girgiza ƙasa wancan wuri, gobe kaji an yi girgiza ƙasa wancan wuri, jibi haka da girgiza ƙasa, yawaitar girgiza ƙasa alama ce daga cikin alamomin alkiyama. Kaga waɗannan alamomin duk muna cikin su ko? To Allah ka shirya da mu ya sa mu cika da imani. Sai alama ta 25, ilimi wajen yara. Ilimi ya koma ga yara ƙanana. Da in kaga an samu tun limami to dattijo ne. Haka ga in kaga majalisi an yi halaka ana neman ilimi, in ka zo zaka iska ma dattijo ne ke karantarwa. To yau da limancin da karantarwa da wa'azuzzukan duk sun koma ga yara matasa. Ku kalla ku gani, su wane ne ke wa'azi yanzu? Mafi yawa matasa ne. Ilimi ya koma ga matasa. To ilimi addini ya koma ga matasa alama ce daga cikin alamomin alkiyama. Wannan muna cikin ta aiko? Ga yara na 'yan bana bakwai. An tafi Sudan an yi karatu, karatun fisge shekara 4. An yi digiri na shekara 4. Sai ya dawo ya runce ido ya ce duk garinsu jahilai ne, shi ɗaya an malami. Tunda shi ya tafi Sudan. Yana buɗe baki ne yanzu ana gano wannan jahili ne. Ko ƙaramin takadiri almajiri ne. Amma ya naɗa ma kansa rawani, shi ne malami. Tunda mutanen garin ba su tafi Sudan ba, ko ba su tafi Masar ba, ko ba su tafi Saudiya sun kayo karatu ba, duk jahilai ne. Alhali kuma daga cikin dattijan nan da ya bari garinsu akwai mutane masu yawa waɗanda da yanzu ga bayan ya yi karatun ya dawo, har ya gama rayuwa ce suna iya karantar da shi. Har ya ƙara rayuwarsa suna iya karantar da shi. Amma tun da ya zo ya samu luga, ya iya magana da larabci, shi kenan yanzu. Ya ɗauka larabci shine addini. Allah ya shiryar da mu. To a takaici dai ba suka muke yi game da a tai wata ƙasa a yi karatu ba, yana daga cikin sunnoni aiko?
Malaman hadisi ya karanta malamin da bai bar garinsu ya tai wani gari ba, in bancin Imamu Malik. Shi ɗai Madina an ka haife shi, Madina ya yi ilimi, Madina ya karantar, Madina ya mutu. Amma in bancin shi yana daga cikin abubuwan alfahari na malaman hadisi, yawace-yawacen da sun kai wurin neman ilimi. Domin ilimin garinku kana da shi, to sai ka tai wani gari ka ƙaro abin da babu garinku. Don haka wannan is an added advantage, ba wai suka ake yi ba. Amma inda illa take, da ka tafi wani gari kayo 'yan shekaru, shekara 4, shekara 5, kayo ɗan digirin ka na farko, gentleman's degree, shikenan sai ka dawo ka ce kowa bai ilimin ka ba, kowa jahili ne. To ita ce nan ne matsala take. Allah ya shirya da mu. To a taƙaice dai, sadda duk kun haga ilimi ya koma wurin yara, to wannan alama ce daga cikin alamomin alkiyama. Alama ta 26, yawaita tsiraici. Tsiraici zai yawaita musamman ga mata. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce sinfani min ahlin nari lam arahu. Nau'i biyu na mutane ‘yan wuta ne, amma ni ba taɓa ganin su ba. Kenan zamanin Annabi babu su. Yaushe za su zo? Daga baya. ‘Yan wuta ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce dangi na farko, sinfi na farko, rijalun ma'ahum siyatun ka aznabil baqari yadribuna bihin nas. Mutane waɗanda suna da buloli kamar bindin shanu, buloli kamar bindin shanu, suna dukan mutane da bulolin. Su wane ne kenan? ‘Yan sanda. Su wane ne ke bugun mutane? ‘Yan sanda. Bari a kai kalle, ko da tuhumar ka ake yi, a kai ka CID office ka gani. Ai ma duka. Sai sun gama ba kashi sannan ta bayyana kuma abin nan zargi ne baka aikata ba. Kuma ko sori ba a ce ma balle a biya ka diya. To waɗannan masu dukan mutane jama'a, masu amfani da mukaman suna dukan mutane da bololi, ‘yan wuta ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba na ce duk ‘yan sanda ‘yan wuta ba ne, amma dai masu dukan mutane ‘yan wuta ne. Kun ba ni nace ba, Annabi ya ce. Sallallahu alaihi wasallama. Nau'i na farko kenan. Mutane masu buloli kamar bindin shanu suna dukan mutane da bulolin na, Annabi ce waɗannan ‘yan wuta ne. Nau'i na farko kenan. Sai nau'i na biyu, ya ce kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila, sai ce la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Nau'i na biyu, wasu nau'in mata. Nau'i na biyu na ‘yan wuta, wasu nau'in mata ne, kasiyatun, ga su da sutura, ariyatun, amma tsirara suke. Yaya mutum da sutura amma yana tsirara? Ɗayan biyu, ko dai suturar bata suturtar da tsiraici ne ba, irin suturar da mata ke sawa yanzu, ko kuma suturar share-share ce, ana ganin tsiraicinsu, ana ganin surar jikinsu. Kasiyatun ariyatun kenan. Wasu nau'in mata ne, ga su da sutura amma tsirara suke. Ma'ilatun, karkatattu ne, mumilatun, kuma suna karkatarsuwa, suna karkatar da maza. Ru'usuhunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kanun irin waɗannan mata ka asnimatul bukhtil ma'ila, kamar tozayen raƙuma karkatattu. Raƙumi in ya zan amali, ya zan babban raƙumi, ba yana tozo ba? To gwargwadon girman raƙumi, gwargwadon girman tozonsa. In tozon yayi girma, mi zai yi? Sai ya rankaɓo haka. To yadda kasan tozayen raƙuma na rankaɓowa in sun girma, to haka kawunansu suke. Kenan suna wani nau'in kitso wanda ke ƙara ma kansu girma, kansu ya koma gungurum kamar tozayen raƙumma. Eh? Ina irin kitson nan da ake ce ma follow me baby, ko yaro sai ka zo. Kaga sai a yi kitso, sai a yi tundu baya, in ta sa ɗan kwali ko ta sa hijabi sai kaga kan yayi tsawo haka. Irin wannan nau'in kitso haramun ne. Kitson ‘yan wuta ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce irin waɗannan matan waɗanda ga su da sutura amma tsirara suke, masu nuna tsiraici, la yadkhulna aljanna, ba su shiga aljanna. Wallahi yajidna rihaha, kai ba shiga ba, ko kamshin ta ba za su je ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yace wa inna riha, kamshin aljanna kuma, la yujadu, ana samun sa, min masirati kaza wa kaza, tunda bakin tsakaninka da aljanna akwai tafiyar shekara kaza kaka fara jin kamshinta. To ko kamshinta ba za su ji ba kenan, ko kusa ga aljanna ba za su yi balle su shiga. Allah ya kare mu da kariyarsa. Don haka sadda dukkan ga tsiraici, mata na yawo tsirara, yan kace tsirara ba funtu ba, ga sutura amma sutura suna ce kawai, ga jikin surar jikinsu ga fili, ana sa tufafi shara-shara, ko ana sa tufafi wayannan mace musu jiki, duk karairayin jikinsu kana gani da sauran wannan, duk matsayin tsirara suke. To sadda duk ga tsiraici ya yawaita cikin al'umma, to yana daga cikin ashratus sa'a, ka jirayi alkiyama ta yi kusa tashi. Allah ka sa mu cika da imani. Alama ta 27, wulakanta sunnoni. Sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da kima. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin alƙiyama ba za ta tsayu ba har sai mutum ya gitta ga masallaci, ya shiga masallaci, ya ƙi tahiyatul masjid, ya zauna. Tahiyatul masjid ai tana cikin sunnonin da Annabi ya sunnanta. Eh? To meye matsayin tahiyatul masjid? Meye tahiyatul masjid? Sallah raka'a biyu wanda an ka shar'anta duk wanda ya shiga masallaci kafin ya zauna, kakka zauna sai ka yi raka'a biyu, gaisuwar masallaci. Malamai sun yi saɓani game da matsayinta, wasu na ganin mustahabbi ce, wasu na ganin wajibi ce. Ina fatar kun fahimta. To wulakanta tahiyatul masjid, mutum ya shigo masallaci firili ya zaman sa babu ruwan tahiyatul masjid, yana cikin wulakanta sunnoni. Ba ita ɗaya ba, sunnonin Annabi dai ba su da kima. To sadda duk kaga an kai ga lokacin da sunnonin Annabi ba su da kima, to yana daga cikin alamomin alkiyama. Anything can happen anytime. Kuma shine muke ciki yanzu. Yanzu musulmin, ba kafirai ba, musulmin kuma har ahli sunna masu iddi'a'in sunna. Yau da ka kawo ma musulmi ahli sunna hadisi sahihi cikin Bukhari ko ma hadisi muttafaqun alaihi, ba shine mafi ɗaukaka hadisi sahihi ba, muttafaq alaihi al-Bukhari wa Muslimin ko? Hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim sun kaɗu akan fitar da shi. To duk duniyar hadisi sai wannan shine martaba ta mafi ɗaukaka ta hadisi sahihi, muttafaqun alai. To da kawo ma mutun yau hadisi muttafaqun alai, gara ka ce mai risala ya ce, yafi samun natsuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma musulmi ahli sunna, gara ka ce, in ka ce mai risala ya ce, wanda kasan an saukar da wahayi daga sama. To jama'a, ina maganar risala? Risala wa? Risala Abu Muhammad al-Qairawani, ta bakin Mallam Sidi Attahiru. Yace in saki risalatul lahi in kama risala Qirawani. Risalatul lahi, wane ne risalatul lahi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine risalatul lahi, don shine rasulullahi. To in saki risalatul lahi in kama risala Qirawani, Qirawani. To tsakani da Allah, yau wasu musulmi kuma har ahli sunna daga cikin su, daga ce musu manzon Allah ya ce, sun fi samun natsuwa, sun fi jin daɗi, kafi burge su, sun fi ɗauka abin da muhimmanci ka ce mai risala ya ce, ko mai Izziya ya ce, ko mai Askari ya ce, ko mai Lawali ya ce, ko babban kandamin duka ka ce Imamu Maliki ya ce, to shikenan magana ta ƙare. Shi yasa kaga hadisi kowane iri suna iya turmujewa in dai ga maganar Maliki. Wane ne Maliki? Imamu Malik. Shi yasa yau ba wai hadisin Annabi ake auna da maganar Imam Malik, a'a, maganar Imam Malik ake auna da hadisi. Hadisi sai in ya dace da maganar Imam Malik sannan ya tabbata a wurin wasu kuma masu idda'in sunna. To in wannan bai zan bata ba jama'a, a wulakanta maganar manzon Allah, a girma maganar Imam Malik rahimahullahu akan ta manzon Allah, in wannan bai zan bata ba, faɗa me ya bata duniya? Kana nufin ka ce mana Imam Malik kenan darajarsa ta fi ta manzon Allah? To Imam Malik ko kimar manzon Allah bai kai ba, ko matsayin almajirin manzon Allah bai kai ba, almajirin almajiran manzon Allah ne. Don Imam Malik ba sahabi ba ne, ba ma tabi'i ba ne, cikin tabi'ut tabi'i ne yake. Eh? To amma yau maganarsa ta fi kima, ta fi burge musulmi bisa ga maganar manzon Allah. Kaga wannan bata ne. In ka kawo risala ba a tsayawa tantama, in dai ka ce ko ba daidai ka jawo nassin ba, in dai ka ce wa fi risala, shikenan ya sallama. Amma in ka ce wa fi Sahih Bukhari, yana da ja. Dan sai eh to mun ji, amma dai kaza, amma Allah shi gafarta mu wani malami da an kai nan garin Muhammadu Ibrahim Yawuri. Muhammadu Ibrahim Yawuri, ka san Muhammadu Ibrahim Yawuri ko? In ya kawo ma hadisi kace amma, sai ya kwaɗa ma mari. Ya ɗauka ya fashe. Canci ma manzon Allah ya ce kace amma. Amma mi wata rana an zo mitin, sai wani malami ya nemi nasiya, ya ce ka ban mara, ya ce wallahi ko kai nace manzon Allah ya ce kace amma, ina marin ka. To ka gani, ka gani. Don haka wulaƙanta sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, jama'a, muna da akama da manzon Allah. To ashe kenan bai kamata kuma a wulaƙanta sunnoninsa ba. Eh? Duk duniya in ka cire Alƙur'ani maganar Allah, ba magana irin ta ta yi ƙiba ta manzon Allah. Madalla. Dama su ne hanyoyin shari'antawa guda biyu, masadirit tashri', hanyoyin masdarori na shar'antawa, Alƙur'ani da sunna tabbatacciya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganganun malamai daga baya sun kazo. Sannan ijtihadi, ku karanta littafai na magabata har zuwa ga Mujaddidi Dan Fodiyo, tagammadahu Allah bi rahmatihi. Sun tabbatar da ijtihadin mujtahidi bai lizimci kowa ba illa shi mujtahidin. Su wane ne mujtahidai? Kamar irin su Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbali da masu kama da su, su ne mujtahidai ko? To in mujtahidi yayi ijtihadi, wannan ijtihadi nasa ba dole kai matsayinka na musulmi, ba wanda ya azama bai Imam Malik. Ba wanda ya tilasta ma bai Imam Shafi'i ko Abu Hanifa ko Ahmad bin Hanbal ko duk wani malami duniya. Wa an ka tilasta ma ka bi? Manzon Allah sallallahu alaihi, Alqur'ani da sunna. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Ku bi abin da an ka saukar muku da wurin Ubangijinku. Me an ka saukar da wurin Ubangiji? Alqur'ani da sunna. Wala tattabi'u min duni awliya, kar ku bi wasu masoya waɗanda ba shi ba. Qalilan ma tadhakkaruna, yan kaɗan ƙwarai kuke wa'aztuwa. Kaga Allah da manzon Allah a wajibi abi, amma in banda Allah da manzon Allah bai kowa ba wajibi bace. Ba wani malami da an ka ce in yayi ita dole sai ka bi, ko matarsa ba dole ta bi ijtihadin sa ba, balle ni. Ni da ba mu gama komi da shi ba illa addini. Amma kaga yanzu maganar malamai ta zan kamar wahayi daga wurin Allah. To Allah ka shiryar da mu. Sannan ga sunnonin manzon Allah nan sai a sa kafa a take. Ba mu yadda da hadisi kaza ba, don me? Don ya saba maganar mallawa ne. Maganar mallawa ne bata, yanzu da maganar mallamai ake awon hadisi. Ana sanin ingancin hadisi da maganar malamai. In malami yayi approving ɗin hadisin, shikenan ya tabbata. In malami ya bai yi approving ba, shikenan hadisin nan ba aiki da shi. Kenan shi an manzon Allah. To kaga ya zama na hucci ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sai dai ka ce ashhadu anna Malikan rasulullah. Ko don malamin da ka riƙa haka nan. Allah ka shiryar da mu. To jama'a, wulaƙanta sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallama alama ce daga cikin alamomin alƙiyama. Abinda an ka umarce mu shine mu bi sunnonin Annabi sallallahu, kuma ba sai inda sun kai mana daɗi ba. Ba mu ɗauki ba zaɓi son ka ba. A'a, wajibi ne mu bi sunnonin manzon Allah, wajibi ne. Haramun ne mu saba ma. Sannan saba manzon Allah, Allah hawa idi yasa. Yace wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah shi gafarta mu babanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kullun in ya zo karatu, abin da yake take, abin da an mabuɗin karatunsa, karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Sai ya jawo ayar ga wa man yushaqiqir rasula. Eh? Karatun hadisi da aiki da shi da zama lafiya da musulmi. To bisa kujera ce anna ana cewa yanzu karatun hadisi shine fitina. To Allah ka shirya da mu. To wulaƙanta sunnoni yana daga cikin alamomi na alkiyama, don hakan ga alaikum bis sunna, ya ku musulmi. Ina umarninku da riƙon sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai alama ta 28, mutuwar fuja'a. Me mutuwar fuja'a? Mutuwa ta saddan. Yanzu ga kana gama waya da mutum, minti 10 sai abu goma a ce ya mutu. Yanzu kuna rabuwa da mutum, minti 10 abu goma a ce ai ya mutu. Mutuwa fuja'a, babu ciwon fari, babu ciwon baki, lafiya lau an ka shiga bacci da shi. Ko da ya kwanta bai yi complain yana da ciwo ko ciwon kai baya da. Amma a waye gari ba da shi ba. Mutuwar fuja'a kenan.
To yana daga yawaitar mutuwar fuja'a, mutum a mutu saddan, to yana daga cikin alamomin alƙiyama, kuma duk ga suna ana ta yi go. Allah ka sa mu cika da imani. Sai alama ta 29, gurin mutuwa saboda fitina. Fitina sun shiga ko'ina jama'a, fitintunu sun wa mutane yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai mutum ya shuɗe ga kabari, sai ya kwanta ya yi mirgina, ya yi birkiɗa bisa ga kabarin nan, ya yi mirgina bisa ga kabarin nan, ya yi gurin ya ce ya laita ni makanahu, kai tona ina da a ce ni ne a cikin kabarin nan. Ya yi gurin da a ce da wagga rayuwa da a ce ma shi ne a cikin kabarin, da ya fi mai halin da yake ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wai addini an gare shi yasa yake gurin mutuwa ba. Asali suwa ke gurin mutuwa? Masu addini waɗanda ke wa Allah kyakkyawan fata, suna ganin da sun mutu aljanna sun kai. Ko waɗanda addinin su yake kyau, Allah ka kyautata mana addinin. Sai annabi ya ce to ba wai addini gare shi ba, ba wani addini gare shi ba, babu abin da aka shi illa fitintunu. Fitintunu sun kai mai yawa har yayi gurin da a ce shine a cikin kabarin nan. An kai ko ba a kai ba? An kai. Ku te gabashin Sakkwato ku bincika ku jiya waɗanda a cikin tashin hankali na su Bello Turji. Ƙauyukan Sabon Birni da ƙauyukan Isa da ƙauyukan Katsina da ƙauyukan Kaduna da ƙauyukan Niger. Eh? Halin da suke ciki tsakani da Allah gara mutuwa da wannan hali. Ka zo gaba gare ka a tara ‘ya'yanka maza da mata, a kwantar da matarka, a sadu da ita, a yi mata fyaɗe gaba gare ku. Bayan an gama mata fyaɗe kuma a zuba mata acid cikin al'aura. Da wannan hali gara mutuwa. Yanzu duk macin da an ka sadu da ita ƙatti sun kai mata layi gaban ‘ya'yanta, ‘ya'yanta na kallo maza da mata, ai gara ma a yanke ta. To kuma halin da ake ciki kenan. Kuma waɗanda ya kamata su yi magana sun yi shu, abin bai dame su ba, tunda ba su aka yankewa ba, ba su aka wa fyaɗe ba, ba matansu ake wa fyaɗe ba. Eh? Don Allah wannan ɓanna ya kamata a yi shiru game da ita? Bai kamata a yi shiru ba. Amma mahukunta sun yi shiru. Sun yi shiru. Kuma ba wai shiru ba ma, ko alamar damuwa ba ka gani in mutum na cikin damuwa ga fuska, labarin zuciya a tambayi fuska, in ji Hausawa. Ko ga fuskar su ba wata alamar cewa wani abu na faruwa, as if nothing is happening. Kamar ba abin da ke faruwa. Ga fuskar su ba ka ganin wata suna cikin wata damuwa na nuna cewa eh, talakawan mu suna cikin matsala. Babu. Allah eh a kasu mun yi Allah wadai, to Allah wadan ma ai in ƴan uwansu da ƴan kawunnan yansu ne mutanen kudu. Inyamurai da Yarbawa in su an ka taɓa, amma in mu an ka taɓa mu nan musulmin arewa Hausa Fulani, ai ko Allah ai kiman mu kai ma ai Allah wadai ga an yi mana wani abu ba. Don haka jama'a tsakaninku da Allah a aji siyasa, ni da gozo ba ɗan siyasa nake ba. Kuma ko wani ya yi ƙoƙarin jingina ni ga wata siyasa ya jingina banza, don kamar gobe na haka jina ina caccaka siyasar nan da ka jingina ni gare ta. Ba wai wani ya jingina ni ba, ko ni Bello Yabo nace jam'iyya kaza ni kai, to wallahi kamar gobe na kakku damu, kamar gobe na huka jin na diran mata. Bello Yabo waje waje ce mugunyar jifa, jefe na baya jefe na gaba. Duk abin majaujawa, eh, ba majaujawa ba a gane gabanki. Shi yasa suka ce bai da alƙibla, na yadda ban da alƙibla, na yadda. In dai taɓa, in dai faɗin an yi laifi shi an rashin alƙibla, na yadda ban da alƙibla. Ba ya kata annan ba. Kai da adda alƙibla ta yi ta alƙiblar ka, samu ɗan siyasa ya zama alƙibla ka zanka fuskanta ce ka yi sallah. Ko ba shi ne amfanin alƙibla ba? To, ba wani ɗan siyasa Najeriya da ke yin ɓanna in kawo ga bayanin ɓannan na in ruhe ko in yi shanko ko in wuce. Babu shi. Ɓanna ko Bello Yabo ya yi ta ina cewa Bello abu kaza ɓanna ne, amma Bello Yabo ya yi shi. Don haka ya ji tsoron Allah ya tuba. To Allah ka shiryar da mu. Madalla. To mutuwar fuja'a. Gurin mutuwa saboda fitina, fitintunu sun yi yawa. Don haka waɗannan shugabanni da ana cin mutuncin al'ummarsu. Muhimmancin mulki shine ya kare rayuka da dukiyoyi da mutuncin talakawa ko? To duk mulkin da ya kasa kare rayuka da mutunci da dukiyar talakawa, ai sai mu ce gara babu da shi. Gara babu. Sunan wata mata ke ce ma mijinta kafi babu. To su waɗannan ba kafi babu ba ne, babu kiransu kafi, gara babu da su.
Shugabancin yanzu gara babu da shi, inda ma babu shugabanni a san kara zube muke, to da ya fi waɗannan shugabannin. Don haka sun ci amana ko ba su ci amana ba? In kowa bai ci amana ba dai, shi dai Buhari ya san ya ci amana. Ba sai kowa ya faɗa mai ba, shi dai Buhari ya san ya ci amana. Muhammadu Buhari ya san ya ci amana 'yan Najeriya. Ya sani, Muhammadu Buhari ya sani, ba sai wani ya faɗa mai ba. Ya san da Bello Yabo da Mallam Wani da Mallam Wani da Mallam Wani hukuncin kisa an kai musu a kai nai. Ya sani. Ba wani wanda zai zo ya faɗa mishi, ya sani, ya fi ku sani. Hukuncin kisa an kai ma iri da ni da iri-iri na akan tsayawar da mun kai cewa sau da fata cewa sai Buhari. Hukuncin kisa ya sani. Allah da wasu an kashe su. Mu da Allah ya kaddar muna da kwana ga muna kawo yau. To menene manufar mu? Ku tambayan muna Buhari lokacin da mun kai kalakatte muna kariya te muna sukar abokan adawa te waɗanda yake adawa da su. Ku tambaye shi don Allah nawa ya ba su Bello Yabo. Ku ta a'a, ba ku an ka tambaya ba, sun nika ku tambayo muna shi. Nawa ya ba su Bello Yabo? Na biyu, wani alkawari ya zauna sun kai da su Bello Yabo, in ya ci su kai Bello Yabo zan yi muku kaza da kai da ire-iren ka zan yi muku. Wani alkawari mun kai da shi? Wallahi al'azim ni dai ban san mun yi alkawari ko guda ba. Iyaka abin da ya nuna mana cewa shi mai gaskiya ne, yana son a yi gaskiya, zai tsare amana, ya yi alkawari ya ce ba zan ci amana ko ba, kuma ba zan ga an ci amana ko in ƙyale ba. Ya ce ko bai ce ba? To irin waɗannan kalamomi shaha mana mai gabakin da ya shi ya jamu, wannan romuwa da ya shaha mana gabaki, ita ta jamu. Mun kai gaba da gaba da mutuwa lokacin na Allah ɗaya tsare mu. Gaba da gaba mun kai da mutuwa. Duk hanyoyin da ake kashe bil'adama an bi ko waɗanne, Allah dai kaddar mana kwana gaba. Waɗanda kwanakin sun ƙare su an kashe su, ya sani. Ya sani da wane da wane da wane a kansa an kashe su. Amma hawa ne zuwa yau ko ya ce ma iyalinsu sannu bai yi musu ba. To, abubuwan da an ka ce waɗannan mutu Allah ka gafarta musu. To yanzu mu da mun ka ba da rayukanmu don ya kai, gashi ya kai, ga wanda abu ya zama muna. Jama'a, muna tare da bakin ciki ko ba mu da bakin ciki? To yanzu akwai wani ƙarfi da ka hana muna mu buɗe baki ko mu ce an zalunce mu, an ci amanan mu? In akwai shi ya hito ga hili ya dwaɗe min baki. In akwai shi. Na faɗa muku ni Najeriya mutum biyu kawai duka cire mu hulla game da Buhari. Daga mata ta Aisha sai Injiniya Buba Galadima. In bancin biyun nan ni ban yadda akwai wani wanda ya fi ni wa Buhari wahala ba. In ko akwai shi ya fito mu zauna. A yi lissafi. Ya faɗa mana sau nawa ana yanke mai hukunci akan Buhari, attempt na a ɗebi rayuwa ta nawa an kai mai. Ni in faɗa mai ko guda nawa an kai mini. To amma kaga tunda ba mu iya fadanci ba, kuma mu dama ba don abin duniya, don ko da mun ka bi shi bai da komi, haka yaka suranta mu na ko. Madalla bai da abin ba mu, mu gaskiya ta samu mun ka bi shi. To kuma an zo an yi rashin gaskiya, kuma sai mu yi shiru. To in mun ka yi shiru ba shi mun ka cuta ba, kanmu mun ka cuta. Kuma mun cuci addinin da mun ka laɓa da shi mun ka yi mai kamfen. Kuma mun cuci al'ummar da al'ummomin da ke sauraren mu. Don haka an ci amanar mu ko ba a ci amanar mu ba? Ya Allah, ka san an ci amanar mu, Allah ka isan muna. Mu iya kabta annan. Maganar zanga-zanga, mun ba mu zuwa zanga-zanga. Ba mu yi abin da ya saba ma doka, amma da doka Allah da ta nasara ba doka da ta hana addu'a. In an zalunce ni in yi addu'a. To Allah ka san an zalunce mu, mun kawo ƙara gare ka, Allah ka isan muna. Duk wanda adda hannu ga wannan zaluncin da an kai muna, kafi mu sanin ku da wane da wane da wane da su wane ne, Allah ka isan muna gare su. Ga al'umma na ana kashi kashin kiyashi sun yi shiru. Ashe dama ce wanda suka yi talaka talaka suna kuka, ashe ƙarya suka yi, munafukai ne. Ba wani talaka illa mulki. An ɗunguje su ba su shirya ba, sun suka yi su dawo su isuwa, to sun dawo sun isuwa, Allah ka sa ka su ƙare shi lafiya. Na an ka sayi, ana sayan kati ana tura mai, sai ga ɗan baro mai turin baro, ka diba wahala irin turin baro. Mutum ya yi turin baro jama'a ya samu kuɗi ya tura mai kati don dai ya kai. Me manufar ɗan baro? Sun ya kai a yi mai kwamishina ko a yi mai minista ko a yi mai darakta ko a yi mai wani abu? A'a, shi yanayin da yake cike na turin baron nan yaka fatar ya samu sauƙi. Sa'ida yake son ya samu.
Jama'a, tun ana tura ma Buhari kuɗi har an haka ga wani ɗan ƙundumbala wanda ya fi su Bello Yabo ƙundumbala, don ni ban iya abin da ya yi. Wani bawan Allah cikin jihar Katsina, gidan da yake zaune shi da iyalinsa ya sayar ya tura ma Buhari kuɗi ya koma gidan haya. Gidan da yake ba wani sufiya gare shi ba, gidan da yake da iyalinsa ya sayar ya koma gidan haya ya tura Buhari kuɗi. Da fata in Buhari ya hau, insha Allah abubuwa sun kai sauƙi ya koma samun wani. To yanzu ni abin da naka ji mai tsoro, in yana iya biyan kuɗin haya yanzu. Jama'a, to mutumin jihar Katsina ne, yau ga da Katsina ta koma, kuma zamanin Buhari, kuma Buhari ya yi shiru. Ya yi shiru kamar ba abin da ke faruwa da shi da muƙarrabansa. Kuma abin da ake so a yi abin ga a yi sulhu da su Bello Yabo su ba wannan magana. Bai yiwuwa, ai bai yiwuwa. To Allah ya shiryar da mu. To ba tafi. Sai alama ta 30, iska mai karɓar rayukan muminai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin alkiyama ta tsaya Allah zai izo wani iska wanda yake zai zo yana ɗaukar shi zai karɓar duk mumini da musulmin da ya shaƙi wannan iska, to wannan iskar zai tafi da rayuwa ta yi. Har ya zan ba waɗanda na rage duniya illa ashararun nas, ashararai, ya tahara juna, sai su rinƙa yin baye, su rinƙa barbara bisa titi, yadda kasan jakuna suna barbara bisa titi, haka suke barbara bisa titi, ba su jin kunya. To akan su alƙiyama za ta tsaya. Don hakan ga iska mai karɓar rayukan muminai yana daga cikin alamomi na alƙiyama. Kaga shi wannan baiwa da zuwa ba ko? Kada Allah shi kai mu lokaci ne. Alama ta 31, girman jinjirin wata. Wata in ya fito yinin farko, ba haka yake ba, ƴan non arat ba, an shaye non arat. Madalla, to in alƙiyama ta yi kusa, Allah zai ƙara mu jinjirin wata girma. Sai a kama gardama, wannan wata fita yau, na ce ina ji girma nai, wallahi wannan shi ta shekaran jiya ne ban da jiya. Yau yinin sa uku kuma yau ya fita. Madalla. Ka gani, kamar abin da ke faruwa, kaga shi wannan yana faruwa. In wata ya fita a kama rigima, wasu ce kwana ne uku, wasu ce kwana ne biyu, wasu ce kwana ne guda, kwana ne guda. Wannan hadisi, hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihu Muslim. Daga cikin alamomin alkiyama, Allah zai ƙara ma jinjirin wata girma. In ya fito sai ka rince da Allah kwana ne uku, alhali kuma fitar yau ne. Alama ta 32 daga cikin alamomin alkiyama, yawan ƙarya. Ƙarya za ta watsu cikin al'umma. Ƙarya za ta watsu hakka rasa yau maganar wa za ka kama. Allahu Akbar. Har yau an waye gari su wane ne manyan maƙaryata? Shugabanni. Ku saurara. Kun san in an ka taho kamu fa, duk wanda aka ji murya ce ana haɗawa da shi. Don haka in ina magana ku basa ba ku nan ku bandi da abita, ni na saba. To yawaita ƙarya, ƙarya ce yawaita cikin al'umma. Har ya zan shugabanni, daga cikin siffar da za a siffanta shugabanni da ita ƙarya, ce wallahi shugaban nan mugun maƙaryaci ne. To ku kalli shugabanninku. Ni dai ban cewa ne ba. Amma kowa ya kalli shugabanai, tsakaninku da Allah ya shugabanninku suke? Maƙaryata ne. Ba ma maƙaryata ba, miyagun maƙaryata. Shugaba yau in yayi magana 10, takwas duk ƙarya ce, da jibin goshi ka sami biyu ta zan gaskiya. Me a albarka waɗannan shugabanni? Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sai ya ce mutane uku Allah ba zai yi musu dubi na rahama ba gobe kiyama, ba zai tsarkake su daga zunubansu ba, sannan azaba mai girma ko azaba mai zogi ta tabbatar musu. Dawa dawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce malikun kazzabun, shugaba maƙaryaci, wa shaykhun zanin, da dattijo mazinaci, dattijo magidanci ga shi da iyali amma bai bar yawo yana zina ba. Sai na uku, Wa a'ilun mustakbirun, talaka mai kibri. To waɗannan mutane guda uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah gaba yake yi da su, bai yi musu magana, bai tsarkake su daga zunubansu, azaba mai zogi, azabar wuta ta tabbatar musu. Sai mutane sun kai tambaya, to wai meye laifin waɗannan da har sun ka cancanci waɗannan gumagumai da wurin Allah? Sai an ka ce domin uku ɗin nan kowannensu ya yi abin da bai dace da shi ba. Me ke sa ƙarya? Tsoro ko kwaɗayi shi ke sa ƙarya. Kana tsoron a yi maka za ka yi ƙarya don ka samu mafita, ko da temporary ce, ka samu mafita. Don Allah shugaba ya kamata ya ji tsoro, baya tsoron kowa, shi ake tsoro. To me kai shugaba ga ƙarya? Ko kwaɗayi, kwaɗayin ka samu abu kaza ka yi ƙarya don ka a baka abu kaza. Shugaba kowa gare shi yake nema, bai neman komi ga kowa. To me kai shugaba ƙarya? To shi yasa inda duk kaga shugaba, ƙarya ba ta shugabanni ba ce, ta talakawa ce masu jin tsoron kada a yi musiba ta hausa ko kwaɗayin wani abu ga wani. To tun da shugaba ya yi abin da bai da yasa rigar da bai dace da shi ba, to Allah bai yi mai magana ranar kiyama, bai tsarkake shi daga zunubansa, azaba mai zogi, azabar wuta ta tabbatar mai. Shugaba maƙaryaci. Ashe kenan mafi yawan shugabanninmu da 'yan wuta ne. Ba in ji ni ba, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ku ce Bello ya ce da shugabanni 'yan wuta. Hadisi ne sahihi nake karanta muku. Sai na biyu, shehun zanin, dattijo mazinaci. Me ke sa zina? Abu biyu, ƙurciya, ga ƙurciya, ga ƙarfi, ga lafiya, ga ba shi ke sa shawa ba, sannan kuma babu aure. To kaga in ka kasa hankuri, akwai inda hankurinka zaka kake iya controlling ɗinai. In ka kasa hankuri sai ka je ka saba ma Allah ka yi zina. To amma dattijo, in an ka ce mutum ya kai dattijo, kaga shawa ta ta rage. Baka haɗa shawar dattijo da ta matashi, sabon jini ko? To ga dattijo ga shekaru sun tafi, sannan ga ka da mata gida, to mi kai ka zina? Wadda za ka zina da ita mi gare ta wadda matarka ta gida ba ta da? To ashe kenan dattijo shi ma ya sa rigar da ba tashi ba. Zina matasa an ka sani waɗanda ba su da inda za su biyan buƙata, to sai su saki layi su su saba ma Allah. Amma kai kana sai ka iskan ma mutum mata huɗu garai, amma bai ban neman matan banza ba. To irin wannan in ba wuta ba, miza ta isa ta yi? Eh? To shi yasa an ka ce shi ma dattijo mazinaci ya sa rigar da bata dace da shi ba, sai na matasa ya kamata ba dattijo ba. Ga tsufa ya kama, shawar ka ta rage, sannan kuma ga ka da iyali cikin gida, to mi kai ka zina? To tun da ya sa rigar da bata dace da shi ba, shi ma waɗannan gumagumman sun tabbatar mishi. Sai a'ilun mustakbirun, talaka mai girman kai. Me ke sa kibiri? Wata wadata da Allah ya mata duniya, ko mulki, ko dukiya, ko ilimi, ko wani abu. To shi wannan talaka ne, yunwa cikinsa ma ta isai, amma ga ɗan neman kibiri. Kibiri jama'a nawa ne ne? Mawadata, waɗanda Allah ya wa wadata, su ya kamata su yi kibiri. Sababbiyar wadatan nan sai ta ja su su yi kibiri. To kai talaka matsayacin banza, kuma ka azama kanka kibiri, kaga shi ma ya sa rigar da bata dace da shi ba. To shi yasa Allah ya tanada mai wannan gumagumman. Kaga mahallin shahidin mu dai, malikun kazzabun, shugaba maƙaryaci. Don haka Allah ya tsare mu daga shugabanni maƙaryata. Madalla. To ƙarya yana daga cikin asharaɗus sa'a, ƙarya za ta yawaita. Yanzu ba shugabanni ɗaya ba, ba shugabanni ba talakawa, ba manya ba ƙanana, ba malamai ba almajirai ba jahilai, ba masu kuɗi ba matsayata, ba sarakuna ba bayan kowa, ba maza ba mata, da manya da yara, kowa ya iya ƙarya. Yaro ɗan firamare 2 ka tawa, "Baba, an ce a ba da naira 200 makaranta," kuma ƙarya yake yi. Ka ɗauki 200 ka bashi ya ya sayi yogurt. Ya yi ƙarya ko bai yi ba? To ka diba, yaro ƙarami ya iya ƙarya, balle uwa ta yi. To yawaita ƙarya jama'a, ƙarya ta watsu cikin al'umma, haka rasa yau maganar wa za ka ɗauka. Balle wannan sharri da shaiɗan ya kawo mana ƙarshen zamani, social media. Can da wuri akwai control, wa'azi sai malamai, to yanzu sababiyar social media kowa malami ne.
Duk wani ɗan ballar ja'u da ya samu naira 200 sai data, shikenan sai ya zo ya yi amfani da wannan data ta naira 200 rubuta abin da yake so. Ai gwamnan garinsu ya ce kaza, ko gwamnan garinsu ya yi kaza, kuma ko da aka bincika ƙarya yake, kila ɗan jam'iyyar adawa ne. Ko ya rubuta mallam wane ya ce kaza, ko da aka bincikawa mallamin nan kila ba ɗariƙa su guda ko ba mazhaba su guda ba ko ba ra'ayinsu guda ba, shi yasa yake so ya ɓata mai suna. Kaga abubuwa sun watsu. Shi yasa yau kaga social media ga, to in dai ba mu da sabon Allah ko guda sai social media ya ishe mu shiga wuta, sai dai wanda Allah ya tsare. Allah ka kare mu daga sharrin social media. To watsuwar ƙarya cikin al'ummar musulmi, ya ku jama'a, alama ce daga cikin alamomin alƙiyama. Allah ya tsare mu daga alƙarya. Hakan ga yawan shaidar zur, ni a shaida gaba gare ni an kai, kuma ƙarya hake yi, ba gaba gare ka an kai ba. Shaidar zur, ka zo ka ba da shaida ga abin da baka da masaniya. Kila iyakar takewa ka karanta ga social media, ka karanta ga Facebook. Facebook littafin wane ne? Littafin Allah ne ko littafin annabi ne? Littafin wane ne? Littafin wani kafiri ne, bakin kafiri ya yi Facebook. La'anatullahi alaihi. Eh? To ka gani, ai na gani ga Facebook, na gani an rubuta kaza ga Facebook, na gani ga social media an cewa ne yayi kaza. Haka dai ga sunan. To Allah ka shiryar da mu. To yawan shaidar zur, yawan ƙarya da yawan shaidar zur, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai ingantattu ya sawo su cikin ashratus sa'a. Sai alama ta 34, ƙiyayya za ta watsu tsakanin mutane. Ƙiyayya. Da mi mun ka sani a asalin ƙiyayya? Bambancin aƙida, bambancin addini. Kana musulmi, yana kafiri. Ina fatar kun fahimta. Abinda Allah ya yi umarni musulmi su yi soyayya da ƴan uwansu musulmi, su ma kafirai su yi soyayya da ƴan uwansu kafirai. Wanda ba musulmi ba to, kamar yadda Mallam Abdullahi ke cewa cikin waƙarsa, ya ce, kafiri fai da ɓoye kowa ya ƙi shi. Ƙiyayya tsakanin musulmi da kafirai an kasanta. Ana nan da ‘yan bid'a sun ka fito da bid'o'i na aƙida waɗanda na shafi aƙida, to sai ahlus sunna sun ka ƙyamace su akan waɗannan bid'o'in da sun ka fito da su. To yau abin da addaban mamaki tsakanin ahlus sunna da ahlus sunna, wanda kasan annabi da kafiri haka suke. Tsakanin ɗan salafiya da ɗan salafiya, kai ba salafe, shi ba salafe, amma ko ina kwana babu, kowanne kafar wani yake bai ɗaya kai shi ga ƙasa. Sababiyar mi? Sababiyar bakin da annabi ya yi muna kafin altsayewa alƙiyama, can ƙarshen zamani ƙiyayya za ta watsu. Har a yi ta rashin dalili. Masallaci guda, ku yi kafaɗa da kafaɗa, amma in ba don tsoron hukuma ba, in kana da pistol kana iya halbe na kusa gare ka. Saboda haushinsa da hake ji. Da za a tambaye ka wai lahin me yayi ma, sai ka ji lahin bai ta haka ya kai, kila duk akan abin duniya ne, kila ka sai mota shi bai saye ba. Ko ka gina gida shi ya kasa gina, ko ka yi aure shi ko yana ne yana mujabudda ya kasa yin aure. Shi ne abubuwan duniya. Ya kamata a yi ƙiyayya saboda duniya? A kan addini ya kamata a ƙi. Wa an yuhibba lillahi. Eh? Wa yubghida lahu ko? Wa yaghdaba lahu, wa yarda lahu. Waɗannan duka suna cikin aƙidoji na musulunci. Ba a yin su sai don Allah. Ba a so sai don Allah. Wanda kake so, don me kake son sa? Kana son sa don Allah. Ba don duniya ba, ba don jam'iyyar siyasa ta haɗa ku ba. Yau soyayyar don Allah baya take ga soyayyar jam'iyyar siyasa. Wanda kuke siyasa guda da shi, ko da Kirista ne mai cewa Allah uku, to ya fi maka musulmi mai la ilaha illallah wanda a cikin waccan jam'iyya wanda ba taka ba. Tsakanin ku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Kaga yana cikin munin da demokuraɗiyya ta yi mana. Ka fi son arne bisa ga ɗan uwanka. Nan 2015 an kai ta kayar ta duk wanda ke jam'iyya kaza kafiri ne. Ah, to kuma sai ga ya can kuma shi wanda an musulmin jago sarkin musulmin wanda aka ce shi ne a sarkin musulmin, ga ya can shi ko mataimaki ne arne ne. Amma shi wannan arne tunda yana cikin jam'iyyar nan, to shi arnanci ne bai da illa. Jama'a, an yi adalci ko ba a yi adalci ba? Ba a yi adalci ba. Hakan ga yadda an kan neme ka ka yi soyayya don Allah, haka kuma ƙiyayya ba ta sai don Allah. Don ka nemi alfarma ga wani bai baka ba, ba shi ke sa ka ƙi shi ba.
Don Allah yawa wani buɗi na duniya ko na addini, kai ko bai yi ma ba, shi ke sa ka ƙi shi ba. Abu guda ke sa ƙiyayya shine in ya ƙi Allah, ka gane shi yana bisa ga hanyar saba ma Allah, an yi ta mai nasiha ya ƙi bari, to sai ka ƙi shi akan wannan sabon Allah da yake yi. Haka in za ka yarda kuma ka yarda da shi don ya yarda da Allah. Haka in za ka hushi da shi, ka yi hushi da shi don ya saba ma Allah. To duk dai waɗannan abubuwa guda huɗu, da so, da ƙi, da yarda, da fushi, waɗannan duka don Allah kawai ake yin su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙiyayya za ta watsu tsakanin mutane, tsakanin musulmi da musulmi ƙiyayya, tsakanin ahli sunna ƙiyayya, uwa uwa ɗaya uba ɗaya ƙiyayya, balle ƴan uba, dama su abokan faɗa ne ko? To Allah ka shiryar da mu. Da can ƴan an ka samu bambancin jam'iyya, yana wagga jam'iyya kai kana waccan, aka ƙiyayya. To yawan cikin jam'iyya guda kuma ƙiyayya, to me jawo ta? Ɗariƙa guda duk izala kuke yi, amma ƙiyayya tana nan cikin ku. Ƴan izala suna ƙiyayya da juna ko ba su yi? Suna yi. To kai ɗan izala, shi ɗan izala, me jawo ƙiyayyar? Haka ƴan ɗariƙa su ma, wanda ƴan izala sun koya ma ƴan ɗariƙa ƙiyayya. Su ma ƴan ɗariƙa, wadda kun ga izala ta rabu, ita ma ɗariƙa ta rabu. Akwai ɗariƙa ɓangaren wani, ɗariƙa ɓangaren wani, wadda ka san izala ɓangaren Jos da ɓangaren Kaduna, duk ba akwai su ba? To, ni ka san ɓangaren Kaduna nake. Amma dai ni wani bai isa ya zo ya ce min kuma in ƙi ɗan ɓangaren Jos ba. Ni da ɗan Kaduna ɗan Jos, ni ɗan Kaduna nake ga baki. Amma da ɗan Kaduna ɗan Jos, ni duk matsayinsu guda gare ni, duk ahlus sunna, wanda duk ya shiga gaba ina biya ta sallah. Kuma tsakani da Allah da zuciya guda. Wannan bambanci tsakaninmu da 'yan izalar Jos na siyasa ne kawai, na shugabanci ne da kuɗi, amma ba wai na aƙida ba ne, aƙida mu duk guda da su. An ba da mota 10, wasu sun ka ɗauki bakwai, sun ka ba mu uku, shi ɗaya ne ai. Ko ba shi ba ne? To akan ƙiyayyen mota nika ƙiya da wani? Akan mota nika ƙiya da wani? Ha? Ko mota ta in kana so tawaga ta in baka. To haka 'yan ɗariƙa su ma sun dare. Akwai ɗariƙa ɓangaren wani da ɗariƙa ɓangaren wani. Su ma sun dare. To duk ɗariƙa ku guda, shehin ku guda, to me kawo ƙiyayya? Ka gani, yana cikin asharaɗus sa'a, ƙiyayya ta watsu tsakanin mutane, Allah ka tsare mu. Don haka sai ka ji mutum ya ce, "Wallahi ni ban son wane." Me dalilin ka? Ni dai haka ɗaya ban so ne. Kaga bai da dalili ko? To Allah ya shirya da mu. Dan alama ta 35 daga cikin alamomin alƙiyama, alƙiyama ba za ta tsaya ba sai Madina ta kori ashararanta. Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da waɗanda an raye, da waɗanda nan mutu, duk wanda a ashararu cikin birnin Madina, Madina za ta kore shi. Za ka ga ya game kaya ne an kore, an yi mai korar kare. Kamar irin korar da ta wa waɗanda ta yi da takardun jabu. Ta kore su ko ba ta kore su ba? An koro su da Madina ko ba a koro su ba? To kaga ya nuna suna cikin ashararun nasu. Hadisi ne sahihi muttafaqun alayhi. Alqiyama ba za ta tsaya ba sai Madina ta kori ashararanta. Mutum ya ɗauki takardun jabo, jabo, ka tai da su birnin manzon Allah don baka da imani, katon banza. Ko Dan Fodiyo na yadda takardun jabo? To balle Jami'atul Islamiyya ta Madina. Kuma ya da don bai san kunya ba, yana ɗan iska wai su an mallamai. Waɗanda an ka karɓa sun ka yi karatu, an ka ba su shahada, ba ma shahada ta farko ba, sun ka samu ta biyu, sun ka samu doktora, shahada ta uku, wai su an jahilai, wai shi mai takardun jabo shi an malami. Kasa akwai abin dariya, yaro ya cinci haƙori ko? Wayan su amma su an malaman dan neman katon banza. To Madina za ta kori ashararanta. Sai alama ta 36, sadda duk kun ga mutane sun bazama ga ginin dogayen benaye, to wannan yana daga cikin ashiratus sa'a. An talida al'amatu rabbataha, wa an taral hufata al'urata al'alata ri'a ash-sha'i yatadawaluna fil bunyan. Zaka ga talakawa, alhufata marasa takalma, al'urata marasa tufafi, ri'a ash-sha'i ‘yan ga kiyon bisashe, ga kiyo suke yi, To yau su ne Allah ya wadata, ya taɗawulu da filma, suna gasar gina benaye. In ka zo duk inda ka ga dogon bene, tambaya mai gidan nawa uba ne, za ka ji uba ne ko jaki baya da. Ɗan ɗan talaka ne, ko ɗan ɗan dogarin sarki, ko ɗan ɗan wani maciyaci. To yau su annan suna yin dogayen benaye. To a yana cikin ashiratus sa'a. Hakan ga alama ta 37 ko? Sai ka ga kuyangi suna haihuwar masu gidajensu. Kuyanga ta haifi mai gidanta, ubangijinta. An yi mai fassara da malamai sun yi mai fassara da dama, amma dai mafificiya shine kuyangi za su yawaita, su masu kuyangin su yi sadaka da su, su haifar musu ‘ya'ya. In mutum na da kuyanga ya yi sadaka da ita har ta haifu da shi, me matsayin ɗin da ta haifan mai? Ɗa ne. Don haka kaga matsayi ne matsayin ubanai. Kaga yawan ta haifi ubangijinta. Kuyangi za su yawaita. Kuma an yi lokacin da kuyangi sun ka yawaita lokacin yaƙin gaba ko? Tun ana yaƙi na musulunci wanda Mujaddidi ya yi, kuyangin da an ka samu ga yaƙin Mujaddidi ai ba su da yawa. Don Mujaddidi ya faɗi ƙa'idar kuyangi, ya ce duk wanda an ka bincika, duk wani kafiri wanda an ka bincika, an ka iskan ma asalinsa musulmi ne, ko da uwaye, kakanni, iyayen kakanni, kakannin kakanni can sama asalinsu musulmi ne, to in sun ka kafirta an ka yaƙe su akan sun ridda, ba za a sai dai a kashe su ko su musulunta, amma ba a kama, ba za a bautar da zuri'arsu ba. Kuma mafi yawa waɗanda an ka yaƙa kenan nan ƙasa Hausa. Ko mutane ne waɗanda suna ma kalmar shahada, suna sallah, suna azumi, amma suna wasu abubuwa na tsafe-tsafe da shehu ya musu hukuncin ridda. Kaga ashe wanda musulmi wanda ya ridda, jama'a, ba za a bautar da shi ba, sai dai a kashe shi ko ya musulunta. Su wane ne ake bautarwa? Kafirai bi asalatil kufr, kafirai na asali. Ga tarihin zuri'a su ba su da wani tarihi na sun an taɓa musulunci cikin zuri'a. To irin su yan an kamo su wurin yaƙi su ake bautarwa. To sanda duk mai gida ya yi amfani da kuyangarsa, ya sa kuyangarsa ɗaka har ta haifu da shi, to abin da ta haifa shi ɗa ne, ba bawa ba ne. Kaga yawan ta haifi mai gidanta. To yawan kuyangi yana daga cikin ashiratus sa'a. To ana yi na mulkin yaƙin musulunci har an ka dawo yaƙin gaba, har an ka dawo ma ko yaƙin gaba babu. Wasu fin ƙarfi ne kawai ga sallah, sai ɗaya a samu ɗaya wani talaka, sai a aika mu wani gaisuwar sallah, shikenan. Kuma musulma ce. To kaga haka an kai ta bayi a inda an ka fito ko? To Allah ya shiryar da mu. Yawaitar bayi sannan da yawaitar dogayen benaye suna daga cikin ashiratus sa'a, duk sun zo cikin hadisi, hadisai ingantattu. Alama ta 37, mulki ga lalatattu. Mulki ya koma hannun lalatattun mutane marasa mutunci. Mulki asali suwa ya kamata a ba? Mutanen kirki, masu nagarta, masu imani, masu tsoron Allah, masu tausayin talakawa. To mulki ya koma hannun la kasan wallahi ba musulmi dan uwanka ba, ko kafiri an ka iskan magida ne, an ka yi mata ta fyaɗe gaba gare shi, kuma an ka zuba mata asidi, in dai kana da wada haka matsayinka na musulmi ya kamata ka hidda mai haƙƙinsa. To balle ƴan uwanka musulmi an na anawa kuma ka yi biris kamar ba abin da ya faru. Yaya za ku misalta mutuwar zuciya waɗannan mutanen? Suka tun sun mutu. To su ne mulki ga hannun lalatattu. Mu yi musu kyakkyawan zato, mun ɗauka na ƙwarai ne. To zamanin waccan gwamnati an ka ƙara kuɗin man fetur, an haka shi naira 65. Wajen jagoranci zanga-zanga ba a yadda ba? Buhari. To yanzu Buharin ga babu kunya babu tsoron Allah ya ce wai zai mai da litan mai naira 345 ko? To ko da yake dai zanga-zanga ya saba ma aƙida ta sunna, amma ina ganin nan kan sai dai Allah shi yahe muna. Amma lalle in an ka kai mai lita 345 kan lalle da mu za a fitowa a yi wannan zanga-zanga. Domin renin wayon da rashin imanin ya yi yawa. In dai har ana iya jagorantar zanga-zanga don an kai lita naira 65, to ina ganin in an kai lita 145 ko kashi-kashi ya kamata mu ayi. 300, 345. To ko kashi-kashi ya kamata a yi.
A yi zanga-zanga kuma ya zan buloji. To Allah ya sa gaba baki ɗaya ba ne. Kun yi alkawarin ‘yan an kai shi za ku fito? To duk wanda ya alkawari ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ba mu yadda da lita 345 ba. To mu tsaya nan ko mangariba ta yi. Alama ta 30 da nawa mun ka tsaya? Ta 37 ko? To in Allah ya kai mana rai jibi insha Allah ta'ala sai mu tashi ta 38. Abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.